Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 26. Na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Dakatawa Sinema ce ta juya tana kallon Suleiman da ya ba da baki ɗaya hankalin shi kan Lela. In ta lura har jikin shi ya fara rawa. Tausayinsa ne ya kama ta, sai ta damƙe hannunsa kawai ta juya suka koma ɗakin. Allah ya taimake ta ba wanda ya gansu. Suna shiga ta kalle shi ta ce, "Kana son na taimaka maka?" Kai ya gyaɗa mata da sauri. Ita ma cikin hanzarinta ta ce, "To ka san duk yanda za ka yi ka riƙa zuwa ɗakina da daddare. Zan riƙa baka maganin da in kana sha za ka warke, ka ji?" Zura mata ido ya kafin ya ce, "Ai Laila ai ba za ta bar ni ba Sinema." Ya faɗa kamar Hajiya Zabba'u ce Laila. Kai Sinema ta dafe cikin takaici, gefe ɗaya tana ɗauke hawayen. Kafin ta ce, "I na sani, ai ba za ka faɗa mata ba, in za ka zo kada ka bari kowa ya ganka. Cikin dare in kowa ya bacci zan riƙa barin ɗaki na buɗe, da ka zo sai ka shigo kawai, ka ji?" Ido ya ƙura mata kafin ya saka hannu ya dangwalo hawayenta. Cikin wani yanayi ya ce, "Me yasa ki yin kuka?" Saurin share hawayenta ce kafin ta ce, "Ka ji abin da na ce ma? Ina jiran ka daga yau, kuma kada ka faɗa ma Laila. Kada kuma ka bari ta ganka, ka ji ko?" Bata jira cewarsa ba ta juya za ta tafi, ya ƙara riƙo hannunta. Tana juyowa ya sakar mata idanuwansa masu narkar da zuciya. Cikin wata murya ya ce, "Kar ki tafi ki bar ni." Sunaima ce ta ɗan murmusa tana faɗin, "Kada ka damu insha Allah." Da sauri ta sabule hannunta ta fice tana waigen kada Murliya ta hango ta. Tana saukowa ƙasa lokacin har Habib ya tafi, Laila na tsaye tana ta kumfar baki. Lallaɓa ce ta koma ɗakin da ta faɗa kan gado. Lokaci ɗaya ta fashe da kuka. Gabaki ɗaya Suleiman ya gama raunata mata zuciya, gabaki ɗaya jikinta ya saki. Maganarsa da yanayinsa ya kasa ɓace mata. Anya Laila tana so ta gama da duniya lafiya? Ba ta da yaƙinin Suleiman zai zo, amma tana da yadda a kansa. Zai zo kamar yadda ta faɗa mai. Tashi ce ta ɗauro alwala ta zo ta fara sallah, tana sallah tana kuka. A lokacin ma farkon dare ne domin ko 12 bata yi ba. Ta ɗaga hannu sama tana kuka tana faɗa wa Allah. Sai gashi Sinema na roƙon Allah ya karkato da hankalinsa. Allah ya fidda shi daga sharrin Laila. Sai da ta gaji bacci ya fara ɗaukan ta. Ta kwanta nan saman dadduma. Ta yi bacci sai asuba ta iya tashi. Haka ta tashi ranta babu daɗi, gabaki ɗaya jikinta a sanyi yake. Ba su Wasim shi yasa ta koma bacci bayan sallah asuba da takaicin rashin zuwan Suleiman kamar yadda ta saka a ranta zai zo. Ranar ko ƙofar ɗakinta bata fita ba. Sai da yamma da za ta tafi wajen aiki ta fito cikin shirin tafiya. Magajiya kaɗai ta musallama ta fice kamar koyaushe a daidaita ta samu zuwa asibiti. A cikin ranta tana tunanin kada Suleiman ya zo bata nan. Tana ji a ranta jiya bai samu dama ba ne, yau kila zai zo. Idan kuma bai ganta ba fa. Tana aiki amma gabaki ɗaya hankalinta na kansa har da safe da ta dawo gidan. Ba ta cikin hayyacinta. Ta shiga ɗakinta tana duba-duban ko za ta ga alamun ya zo. Sai dai bata gani ba. Kusan kwana 3 tana hasashen zuwansa bata gan shi ba. Sai ta fidda rai ta kuma yardar ma kanta ba za ta iya taimakon Suleiman ba. Domin ba ta da wata hanyar da za ta taimaka mai bayan wannan hanyar. Tun daga nan ta cire komai a ranta. Ta kuma sare da inna ta kira ta ba ta iya ce mata ta kasa ba. Sai dai faɗa mata ta cewa har yanzu tana iya bakin ƙoƙarinta akan hakan. Alhalin ta riga ta sare kwata-kwata, ta ji kamar ba za ta iya taimakon shi ba. Kamar yadda Inna da Suleiman suka ɗora duka yaƙinin su a kanta. Tun daga ranar ta cire rai da Suleiman zai zo gare ta, ta fara aiwatar da taimakon da nauyinsa ya koma. Ta fara aiwatar da taimakon da nauyinsa ya koma kanta. Ranar Alhamis da daddare tana asibiti Suleiman ya samu sa'a bayan sun gama diramar su da Laila. Domin kuwa haka ya kwanta kamar yayi bacci. Ya taɓa kwanta domin ta kwanta ita ma ta yi baccin.
Domin kuwa kamar ko da yaushe yau ma kwakube shi ta kwanta. Yana motsi za ta farka ta buɗe ido. Yana so ya tashi ya je ya wanka, amma duk ta bi ta kanene shi. Da ƙyar ya motsa, buɗe rinannin idanuwanta ce da suka fara newa saboda bacci. Da sauri ya ce mata, "Wanka zan yi." Kamar ta ce wani abun, sai kuma ta koma ta kwanta. Sinema ce ke ransa, Laila ita ce duniyarsa. Yana manta da kowa da komai in tana gabansa. Amma wani ikon Allah baya manta da Sinema. Tun ranar da suka yi magana ta ce mai tana da maganin matsalar, sai yake neman hanyar da zai fita. Ya je ɗakinta, amma Laila ta tare ko ina. Shi kuma baya iya mata gaddama ko me yake yi, in ya ganta ko ya ji muryarta, kamar an zare mai komai na jikinsa ne. Kamar ita ke da alhakin jan ragamar rayuwarsa haka yake ji. Yana wanka yana tunanin mafitarsa, domin in ya keɓe kansa shi kaɗai haka kurin yake jin kansa ba daidai ba. Bai da lafiya, akwai abin da ke damunsa a cikin rayuwarsa. Ba a iya furta kuwa, amma ya iya furta ma Sinema. Yana da tabbacin ta san maganin matsalarsa. Ya zama dole ya neme ta domin ta bashi abin da zai sa ya dawo cikin hayyacinsa. Ya daina jin kamar bawa yake akan Laila. Yana fitowa wanka, jallabiya ya saka. Ruwa ma yana ɗiga a jikinsa. Sanda yake ganin Laila ta yi bacci, yana so ya tabbatar da baccinta ya yi nisa, ya sa ya taɓa ƙafarta, amma bata motsa ba. Ganin haka ya sa kamar zai kifa ya fice daga bedroom. A hankali lokaci ɗaya yana sakowa. Ko da ya fito falo wajen ƙarfe 1 dare ne, gari ya yi shiru, kowa ya yi bacci. Da wannan damar ya samu ya silale ya fice ya sauka falon ƙasa. Inda Allah ya taimake su gabaki ɗaya an kashe hasken gidan, wanda dama dokarsa ne. Gabaki ɗaya ƙwayayen gidan ake kashe su in dare ya yi. Shi yasa ya gudu har ɗakin sinema. Gidansa ne, ko daga magagin bacci zai kai kansa duk inda yake so. Sai dai me ya taki rashin sa ƙofar ɗakin sinema a kulle take. Ta kulle ta da za ta tafi wajen aiki, kuma a ranar ta fara rufewa. Tun daga satin ƙofar a buɗe take saboda tana zaton zuwan Suleiman. Yanzu kuma ta fidda ranta. Jan ƙofar a kulle bai kama ransa wani tunani bai fara yawa ƙwanƙwasa a hankali saboda tunaninsa tana ciki. Ta kwanta ne. Sai dai har ya gaji shiru, kuma a lokacin tunaninsa bai bashi tana asibiti ba. Wannan ya shafe daga kwakwalwarsa. Jiki a sanye ya koma sama inda ya fito. In ka kalle shi kamar ya yi kuka. A falo ya kwanta saman kujera ya fara tunanin me ke faruwa da shi. Amma bacci ya ɗauke shi bai kama komai ba. Ba abin da Allah ya hana sa, ya tuna da ambaton Allah ballantana ya kira shi. Ƙila sanadin haka ya taimake shi komai ya zo mai da sauƙi. Tun da Laila ta samu mallakar rayuwarsa bai ƙara mai da hankali ga ibada ba. Baya sallah cikin jami'i kamar yadda ya saba, baya kuma yin ta akan lokaci. Domin wani lokacin ƙiri-ƙiri ana sallah in Laila na wajen baya iya tashi. Sai da umarninta, da zarar kuma ya idar ƙwaƙwalwarsa ta riga ta shafe. Baya iya tuna abin da ya shafe shi ballantana ya tuna da ambaton Allah. Aljanin da ya yi aiki a kansa ya shafe tunanin komai daga kansa. Sai na Laila, sai dai Allah bai ba su ikon shafe tunanin Sinema daga duniyarsa ba. Washe gari da safe da Sinema ta dawo daga wajen bata ga wata alama da zai nuna mata Suleiman ya zo ba ta nan ba. Kuma tunda ta dawo bata leƙo ko falo ba, tana ciki tana fama da kewar su Wasim da kuma tunanin kasawarta akan komai. Yasa gabaki ɗaya bata da wani kuzari ballantana karsashi. Sai dare ta fito lokacin da shirinta na tafiya wajen aiki. Bata ga magajiya ba, kila tana cikin ɗakin sai yasa ta kama kanta ta wuce, sanin ba wanda ya damu da fitarta da kuma dawowarta. A ranar da daddare Suleiman ya ƙara samun farar sa'a kamar jiya, daga wanka Laila ta samu bacci mai nauyi. Ya ƙara sulalewa ya fice. Yau Allah ya tunasar da shi Sinema in dai bata gida tana wajen aikinta a asibiti. Yasa bai tsaya ko ina ba sai harabar gidan. Ɗakin mai gadi ya isa da lokacin dare bai yi ba. 12 saura ne Allah ya taimake shi har ya fito bai haɗu da Samira ba. Awal mai gadi na cikin ɗakinsa ya ɗan kishin gida daga jin rediyonsa. Ƙofarsa tana buɗe ne saboda zafi, ballantana shi baya rufe ƙofa saboda ai amana ce a hannunsa.
Ko ya ji motsi sai ya fito ya duba ko'ina, sai ya tabbatar komai lafiya tukunna yake komawa. Suleiman da ya leƙa ya ga Auwalu na bacci kawai sai ya nufi ƙofar zai fita, sai ya ji ta a kulle. Ya ja gate ɗin ya jijjiga, nan ma a kulle. Sai kawai ya fara jijjiga gate ɗin da ƙarfi wanda ya sa Auwalu ya tashi a firgice. Sandarsa ya ɗauko da addarsa ta gadi da fitilarsa mai haske ya fito da sauri yana dallale Suleiman da ke tsaye yana jijjiga ƙofa. Saboda a lokacin yana ji kamar in bai fita ba yau zai rasa damarsa da yake da ita. Cikin ɗan tsoro Auwalu da bai gane Suleiman ba ya tsaya daga baya yana faɗin, "Waye nan? Na ce waye nan?" Ya faɗa yana ƙara haske shi da fitila. Da sauri Suleiman ya hango Auwal, ya ga fuskarsa cikin tarin mamaki ya ƙaraso yana faɗin, "Allah ya taimaki magajin gari. Yallaɓai, kai ne da kanka?" Suleiman ya saki ƙofa yana faɗin, "Auwalu, buɗe min ƙofa, zan fita ne." Auwalu ne ya kalle cikin mamaki domin kimanin sati 2 kenan bai saka yallaɓai a idonsa ba. Amma kallo ɗaya mai ya ga kamar yallaɓai baya cikin nutsuwarsa. Cikin mamakin sai ya ce, "Ranka ya daɗe, fita fa kace za ka yi da wannan daren? Allah ya sa dai lafiya." Suleiman ya ce, "Ka buɗe na ce, kana ɓata min lokaci. Zan samu abin hawa zuwa asibitin Barau Dikko da ke cikin gari kuwa?" Auwalu ya ƙarasa ya ciro makullin daga aljihun rigar sai ya fara kiciniyar cire kwaɗon. Yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ko da rana Allah ba a cika samun girmamawa masu adaidaita ba. Saboda anguwa ce ta masu kuɗi, kowa ka gani yana da motarsa. Su ne kaɗai ke kai da kawowa a titunan nan namu. In ka ga adaidaita to ƙila ya kawo wani ne zai fita." Ya faɗa bayan ya gama buɗe gate ɗin, ya kuma buɗe mai ƙaramar ƙofa. Suleiman ya fice ko takalmi babu a ƙafarsa. Audu da ya fahimci haka ya biyo su yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ƙafar ka fa ba takalmi." Ya faɗa yana kallon shi da mamaki. Daga shi sai jallabiya, ko dogon wando babu a jikinsa. Suleiman bai damu ba sai lokacin ya tuna da ya faɗa, ƙafarsa ya kalla kafin ya ce, "Ba ni naka na saka." Auwalu ne ya fara tantama ƙila yallaɓai ya fara zarewa ko kuma wani abu ne ya faru. Cikin ruɗewa ya ce, "Nawa kuma ranka ya daɗe?" Ido ya sakar min ya ce, "I ko ba za ka bani ba ne?" Da sauri ya tuɓe ɗan madinan da ke ƙafarsa ya miƙa masa duk da ya sha jiki. Ba ƙyanƙyami ba raini Suleiman ya saka takalmin yana faɗin, "Yanzu dai ba zan samu abin hawa ba kenan ko?" Auwalu ya ce, "Gaskiya dai yallaɓai, ka ɗauko mota mana tunda fitar gaggawa ce ta kama ka, ko ka kira Sani." Suleiman ya ce, "Waye Sani?" Auwalu ne ya fara salati a cikin ransa kafin ya ce, "Sani dai fa ranka ya daɗe, direban ka wanda ke jan ka zuwa wajen aiki, yake kuma kai yaranka makaranta." Sai a lokacin ma ya tuna da Sani, cikin mamaki ya kalla a Audu kafin ya ce, "Yauwa, kana da lambar Sani? Kira shi ka ce ya zo da mota, ina jiransa." Auwalu da ya ji kamar ya saka kuka ya ce, "Ranka ya daɗe, ka manta Hajiya Amarya ta karɓi kiɗin motar daga hannun Sani kuma ta ce kada ya dawo sai ta kira shi? Tun ranar bai ƙara dawowa ba, kuma ga motar nan fa ara bayan labai." Suleiman ne ya shiru yana tunani, sai yanzu ya tuna komai gabaki ɗaya wayarsa da kiɗin motocinsa suna hannun Laila. Ta karɓe komai daga hannunsa. Kansa ya dafe ya rasa mafita. Baya so ya koma, wannan ne kaɗai damar da yake da shi. Kamar daga sama ya ji Auwalu mai gadi na faɗi, "Ranka ya daɗe, ko za ka kira yallaɓai Saifullahi ne?" Jin sunan da ya ambata sai ya ji kamar an mai gafara, da sauri ya ɗago kansa kafin ya ce, "Yauwa, kira min shi." Auwalu ne ya hau ƙifta ido kafin ya ce, "Ba ni da lambar ranka ya daɗe, sai dai in kana da ita ga wayata nan da akwai caji sai ka saka." Suleiman ne ya fara nazari da tunani ko ya haddace lambar Saifullahin, amma yana jin tana ɓace mai idan ya tuno ta. Da sauri ya miƙa hannu yana faɗin, "Ban wayar." Jiki na rawa Auwalu ya miƙa masa wayar Nokia da ta ji jiki. Duk an naɗe ta da salatif. Karɓa Suleiman ya yi. Ya ma kasa amfani da ita sai dai miƙa masa yana faɗin, "Zan faɗa maka lambobin, ka riƙa sawa." Karɓar wayar sai Suleiman ya rintsa ido ya shiga karanto mai lambar kamar almara, sai gashi ya kata. Duk da yana ɗan tantama. Auwalu ya gwada kira, cikin sa'a sai ga lambar ta shiga, sai dai har ta gama ringin ba a ɗaga ba. Mai gadi ya kalle shi yana faɗin, "Ba a ɗaga wayar ba ranka ya daɗe." Suleiman ya ce, "Ƙara kira." Ba musu ya sake kira bayan saka ta a sifika tana gab da yankewa sai Fullahi ya ɗaga. Cikin magagin bacci Suleiman na jin muryar sai saurin amsar wayar. Ya kara a kunne lokaci ɗaya yana faɗin, "Saifullahi."
Saifullahi da ya kwance yana bacci ya ji kiran waya, bai ma duba lambar ba, yana ɗaga kiran. Sai dai jin muryar Suleiman kamar a mafarki ya miƙe zaune. Baccin idonsa ya ƙare. Cikin mamaki ya ce, "Suleiman," ya faɗa. Cikin mamaki Suleiman bai tsaya biyo mamakin Saifullahi ya ce, "Saifullahi, in kana gida please ka zo da mota ka ɗauke ni, sinema nake son gani." Saifullahi cikin mamaki ya ce, "Sinema kuma ba ta gidan ne?" Suleiman ya ce, "I, ina jin tana wajen aiki." Bai gama magana ba kuɗin da ke cikin wayar ya ƙare, sai kawai ya miƙa wa Auwalu wayar, bai ce komai ba. Auwalu ya karɓa yana faɗin, "Kuɗin ne ya ƙare, yallaɓai." Ɗaga mai kai ya bai ce komai ba, sai dai ya riƙe ƙugu. Ya kasa ya tsare kamar mai jiran wani abu. Mai gadi ne ya kalle shi a ransa yana ayyana, "Yallaɓai, ba lafiya ba ko me ya faru?" Bai rasa nasaba da zuwan amaryar nan ba. A cikin ransa ya ce, "Allah ya fitar da kai, yallaɓai." Domin kuwa da ka gan shi dole ka tausaya mishi. To masu sauraro, a nan zan.